شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايا haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 8 ga watan Almuharram, watan ɗaya a shekara ta 1420 daidai bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 24 ga watan 4 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 7. Idan ba a manta ba, mun kare babin da yake magana game da abin da ya shafi tuba. Yau za mu shiga babu sabri. Wannan shine babi na uku cikin babukan wannan littafi, babu sabri. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu. Wa qala ta'ala: wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Wa qala ta'ala: innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wa qala ta'ala: wa laman sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Wa qala ta'ala: ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Wa qala ta'ala: wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin. Wal ayatu fil amri bis-sabri wa bayani fadlihi kathiratun ma'rufa. Kamar yadda alkawarranta, kowane babi zai buɗe shi da wani jeri na ayoyin Alkur'ani mai girma. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk lokacin da kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ka bayar da kulawarka ya kai musulmi, domin ɗaya ne daga cikin biyu, imma khairun tud'a ilai wa imma sharrun tunha anhu. Ko dai alkhairi ne za a kiraye ka cewa zo ka yi, ko kuma sharri ne za a gargaɗe ka a razanar da kai cewa ka nisance shi. Duk lokacin da ya ayyuhal ladzina amanu ta zo, abin da zai biyo baya kenan, umarni ko hani. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, kuma ku yi takara wajen yin haƙuri, wa rabitu, kuma ku tsare iyakokin musulunci. Isbiru na farko, ku yi haƙuri ku a karan kawunanku, amma wasabiru, ku yi takarar yin haƙuri ko da abokanan adawa. Idan kun haɗu da su wajen yaƙi, su ja ku ja, ai kowa sai da haƙuri zai iya turjewa ko? To ku fi su turjewa wajen haƙuri din har sai kun ga bayan su. A maimakon su su ga ragwancin ku kun kasa turjewa. Domin al-musabara kenan min babil mufa'ala, wa babul mufa'ala yaqtadi wujuda tarafaini. Dole idan an ce musabara, wato a samu ja'in ja, kai kana son ka yi haƙuri, wani na son yi haƙuri, kuna takarar yin haƙuri da shi kai da juna, a ga waye zai riga yi. To sai Allah ce isbiru, ku yi haƙuri akan da abubuwan da suka shafe ku, wasabiru, kuma ku yi haƙuri kan duk wani ja'in ja da za ta faru tsakaninku da kafirai, ma'ana ku yi takarar yin haƙuri da su har ku ci galaba a kansu. Wa rabitu, abin da ake nufi da arribat shine tsare iyakar musulunci, tsare wata iyaka wadda take dab da ƙasar kafirai, wadda akwai tsammanin a koyaushe a iya kawo wa musulmi hari ta wannan boda ɗin, to sai ka tsare nan. To wannan yana da falala. Duk sojan da aka tura yake yin ribati ko yake tsare boda ta musulunci, shi ne ake kira mai ribati, almurabitun kenan. To wannan ribat ɗin da za a tura ka kan iyaka, manzon Allah ya faɗi falalansa cikin hadisi, ya ce ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yini ɗaya da zaka tsare bakin boda Kar a zo a yi wa musulunci kankanci, kar a yi wa musulunci farmaki, a yi masa barazana. Wannan yini ɗaya ɗin da za ka yi, ladansa ya fi duniya da abin da ke ciki. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. Wannan aya ita ce ayar ƙarshe cikin suratu Ali Imran. Isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha, ƙarshen ta kenan, ku tsare dokokin Allah, la'allakum tuflihun, ko kwa zama cikin waɗanda su ci nasara, ko kuma la'allakum tuflihun, dan ku zanto masu rabauta da cin nasara a gobe kiyama. To kaga wannan aya ta yi umarni da haƙuri, mahallin shahid cikin ta shine isbiru. Kuma kar mu manta, kamar yadda muka faɗa a baya, nau'ikan haƙuri guda uku ne. Nau'i na haƙuri na farko, haƙuri wajen yi wa Allah da'a, cewa yi kaza zuciyarka ba ta so, amma sai ka lallashi zuciyarka ka yi. Fitar da zakka, zuciyarka ba ta so, domin dan adam yana son ruwa ne. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Galibin siffar dan adam shi ya fi son ya zanto jami'an mani'an, ya tara ya hana, ya fi son ya karɓa baya son ya bayar. Duk zuciyar dan adam haka take, sai dai wani ya goni. Kai da ka leko lahira da abin da ke cikin ta, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka ba da haske a kai, sai ka fifita lahira akan duniya, sai ka lallashi zuciyarka, ya haƙuri mana dan kaza da zan bayar, sai ka bayar. Kaga wannan sai da haƙuri. Haƙuri wajen halartar sallan jam'i ciki lokuta biyar, haƙuri wajen yin alwala da wankan janaba lokacin sanyin hunturu, haƙuri wajen zuwa sauke faralin aikin haji, ga turmutsutsu, ga rashin abin nan, gashi in ka tafi baka nan kwana 40 kasuwancin ka zai tsaya, ba mai gudanar maka sai ka dawo, kwangilarka da kake biya Abuja ba mai bi sai ka dawo, kuɗin ka za, amma duk ka lallashi zuciyarka ka tafi. Kaga sai da haƙuri. Dukkan aiki na da'a sai da haƙuri. To haƙuri na farko kenan. Haƙuri na biyu, haƙuri wajen barin ayyukan sabo. Duk aikin sabo za ga zuciya tana so. Ai abin da ya sa wane ya fi wane wurin Allah, ba wai dan wane yana son sabo wane baya so ba, dukkan su suna so, amma ɗaya bai fi ƙarfin zuciyarsa ba, ɗaya ko ya fi ƙarfin zuciyarsa. Yo in ka nisanci abu dan dan baka da sha'awarsa, wace falala za ka samu? Ba za a yabe ka ba, za a zarge ka ba, amma kana sha'awa ka nisance shi, to kai ne ka isa jarumi wanda Allah zai ɗaukaka matsayinka. In gane ko? Haƙuri wajen barin ayyukan sabo. Haƙuri na uku, haƙuri akan duk abin da Allah ya kaddara maka na rayuwa, mai daɗi ko mara daɗi. To waɗannan nau'ikan haƙuri guda uku, duk lokacin da aka ce yi haƙuri su ake nufi. To sai malamai suke cewa cikin guda uku nan wanne ko ne? Ba ku ce komai ba. Cikin nau'ikan haƙuri guda uku, haƙuri ne kan abubuwan da Allah ya jarrabe ka da sunan rayuwa, ko haƙuri wajen aikin da'a, ko haƙuri wajen barin sabo. Wanne ya fi ne? Haƙuri wajen barin sabo, sannan mu bi masa haƙuri wajen aikin da'a, sannan na ƙarshe. An fahimta ko? A wancan na ƙarshe haƙuri akan al'amura na kaddara, har kafiri ma yana yi, amma yana da lada ne a kai. Amma haƙuri wajen da'a da aikin sabo, barin sabo, wannan dole sai mun. Ina fata an fahimta da kyau. Shi yasa suke cewa al'amuran shari'a guda biyu ne: yi, bari. Wannan shine shari'a musulunci. Yi kaza, aqimus salata wa atu zakata, wannan umarni ne. Bar kaza, wala taqrabu zina wala taqrabu mal yatimi, wannan duhani ne. To yi kaza dole sai kai haƙuri kafin ka yi, bar kaza dole sai da haƙuri kuma kafin ka bari. Shi yasa annabi yake Allah ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shari'a amrun ne da nahyun, shine shari'a. To sai suka ce tsakanin aiwatar mutum a yi umarni ya ƙi da kuma a yi hani ya je ya aiwatar, wanne ya fi muni? Kowanne yana da muni, a wanne ne ya fi muni? Sai suka ce a ce yi kaza ka ce ka ƙi, ka ƙi shi ya fi muni sama da a ce kar ka yi ka je ka yi. An gane ku? Kar ka yi sai ka je ka ce sai ka yi. Yi kaza ka ce ba zan yi ba, to wannan ba zan yi ba din shi ya fi muni. Shi yasa duk cikin mutanen kirki babu galibin su idan an ce yi kaza sai sun yi. An gane ko? Amma ya cewa bar kaza mutum ya. Allah ya ɗauki annabi Adam alaihi salam ya shigar da shi aljanna shi da matarsa, ya ce fa kula min hara gadan haisu fiituma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Kar ku kusanci wannan, ba shine kar ka ci kaza ba, kar ka yadda kai kaza shi da matarsa. Amma fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi.
Can cikin suratu al-Araf fa kalamin ha fa badallahu ma sawat, a cikin suratu Taha kai fa kalamin ha fa badallahu ma sawatu ma wa tafiqa yaksifani alaihima min warqil janna. Ma'ana kaga sai suka ci bayan an ce kar ku ci. Amma ƙarshe Allah ya ce fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Sai aka karɓi tubansa, duk da an ce kar ka yi yayi, sai aka karɓi tubansa. Amma Iblis da aka ce yi sujada ya ƙi, sai aka ce Allah an ce shi har ya zuwa ranar tashin kiyama. Yi kaza ya ce me ba zan yi ba, aka la'ance shi har ya zuwa tashin kiyama. Annaba da aka ce kar ka ci kaza, ya ce to ba zan ci ba. Can shaidan ya rinjaye shi ya je ya ci, Allah ya ce ya yafe masa. Wa qala ta'ala wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin. Allah maɗaukaki ya ce wala nabluwannakum, lalle tabbas sai mun jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro. Sai mun jarrabe ku jarraba ta mu cusa muku tsoro. Tsoro din ko rashin aminci a cikin ƙasa, ka kwanta barci ɗarɗar kake, me zai faru, gari zai waye lafiya ko za a zo a duro maka tangarka. Wannan jarraba ce ta tsoro. Ko kuma tsoro wanda zai shafe ku gaba ɗaya shine jin tsoron waɗansu za su kawo muku farmaki ƙasar ku, su mamaye ku, su mulke ku. Duk wannan wani abu ne na tsoro. Ko jin tsoron talauci. Allah ne ce za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju'i, da kuma yunwa, wato ƙarancin abinci, wa naqsin min al amwal, za mu jarrabe ku da tawayar dukiya, karyewan jari ko gobara ko rushewar gida ko wani abu makamancin haka, wal anfusi, da tawaya ta rayuka, mahaifi ya rasu ko mahaifiya ta rasu ko matarka ko ɗanka ko wani abokinka amininka, wasamarat, ko ƙarancin kayan shuka da za su fito, amfanin gona ke. Duk za a jarrabe ku da ɗaya daga cikin waɗannan. Sai Allah ce da manzan Allah wa Bashir sabirin, kai bushara ga masu haƙuri, waɗanda idan Allah ya jarrabe su da ɗaya daga cikin waɗannan al'amurra za su yi haƙuri, za su yi juriya, za su mayar da al'amari zuwa ga Allah. Sai Allah ya ambaci siffofinsu a ayar da ta biyo bayan wannan, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne wanda idan musiba ta same su ba abin da suke cewa sai dai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine makamin da shari'ar musulunci ta baiwa musulmi mace ko namiji. In ka yi rashi ko kin yi rashi, babu abin da ake so ka yawaita sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu irin wannan menene sakamakon su? Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Allah ce ula'ika, irin waɗannan, alaihim salawatun min rabbihim, suna da salawat na musamman daga wurin ubangijinsu. Malamai sun yi saɓani menene sallar Allah bisa gabawa. Zance mafi inganci shine maganar da aka ruwaito, Imam al-Bukhari ruwaito daga Abul Aliya Ar-Riyahi, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, yake cewa salatin Allah gabawa shine sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Ubangiji ta'ala ya ambace ka, ya girmama ka, ya faɗi matsayinka a cikin fadarsa ta mala'iku. To salawatu min rabbihim, masu haƙuri fa kun ji abin da za a yi muku. Allah zai maka salati. Salatin Allah gare ka kuma shine Ubangiji ya ambace ka a fadarsa ta mala'iku, da sunanka za a ambace ka, wani dan wani yana cikin masu haƙuri, mala'iku su jinjina maka. Wa rahma, ga kuma rahama tana jiransa. Wa ula'ika humul muhtadun, irin waɗannan kuma su ne shiryayyu. Allah sa mu cikin su. Ubangiji maɗaukaki ya ci gaba da cewa kala kuma Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sanadai kadai Ubangiji na cikan yawa masu haƙuri ladan su bighairi hisabin, ba tare da hisabi ba. Ma'ana idan za a ba su lada ba a kirgawa. Sauran ayyuka ne za a ƙirga, a ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, a yi riɓi 10 akan aiki ɗaya, ko a riba maka zuwa 700 kan aiki ɗaya, amma ban da haƙuri, haƙuri ba lissafi, ɗebowa za a yi kawai a baka. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Waɗansu malamai suka ce bi ghairi hisab ma'ana ba tare da azaba, bi ghairi azab kenan. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azamil umur. Wala man sabara, lalle dukkan wanda ya haƙuri bayan an keta mutuncinsa, an shiga haƙƙinsa, wa ghafara kuma ya yafe, to irin wannan yana daga cikin manyan bayi. Inna zalika lamin azamil umur. To.
To lallai wato ainihin wannan yana cikin manya-manyan al'amura, ba kowa ne ke iya yi ba. Ya yi haƙuri ya yafi. Ka sa ko wanda zai haƙuri bai ɗauki mataki na ya rama ba, amma ya bari sai an je can a fitar masa. Wannan kaga ai ba haƙuri ba ne wacce kake yayi rabi da rabi ne, amma bayan ya haƙuri sai ya yafi. To wannan shine bawa. Wannan ko duk abin da ya kamata shine duk abin da kai mutum ya yi maka ne a kai sunanka wani, kai a matsayinka na Zaidu ya taka ka, kai a matsayinka na waye ya taka ka, ko ya zubar maka ko ya maka ba daidai ba, sai ka yafi. Inda ake so a ga fushinka da damuwarka idan an keta dokar Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Yayin da duk shi ka takawa ko ka zubar masa sai ya haƙuri. Amma idan ka keta dokar Allah babu haƙuri cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so musulmi ya zanto, wato la yantasiru li nafsihi wa innama yantasiru lillah. Ba wai kansa yake bai makariya ko ya ɗaukan wa kansa fansa in an yi masa ba, a so yake ɗauki fansa idan an yi wa musulunci ba daidai ba. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce ista'inu bis sabri was sala, ista'inu bis sabri, wato lalle wato ku nemi taimako wajen cimma bukatunku na duniya ko na lahira, bis sabri ta hanyar yin haƙuri, was sala da kuma tsayar da sallah akan lokaci. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. Ma'iyya ta Allah, idan an ce Allah na tare da wani, ma'iyya iri biyu ce. Akwai ma'iyya khassa, akwai ma'iyya amma. Ma'iyya amma, Allah yana tare da kowa cikin bayansa, mummunai da kafirai, mala'iku, aljanu, ƴan adam da kowa Allah na tare da su. Wace irin tarayya? Bi samihi wa ilmihi wa basarihi. Yana tare da su da jinsa da ganinsa da kuma iliminsa. Ba inda za a yi bai sani ba, ba inda za a tattauna bai ji ba, babu yanda za a yi auna wanda bai gani ba. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, inna Allaha bikulli shay'in alim, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir. Duk inda bayi suke Allah na tare da su ta wannan bangarori guda uku, ta hanyar iliminsa da jinsa da ganinsa. Wannan ko da mutum kafiri ne ko da ba kafiri ba ne ko ma waye, amma idan Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, yana tare da mummunai, doriya akan guda ukun can akwai ababe guda biyu, ma'iyya khassa keɓantacciyar tarayya, shine yana tare da su da taimakonsa, yana tare da su da ƙarfafawarsa, yana tare da su da gaman katar ɗinsa gare su. Kafirai ko Allah baya taimakon su. An gane ko? Kafirai ko Allah baya datar da su wajen gaman katar. Kafirai ko Allah ba zai musu abin nan ba. To ma'iyya ɗin da masu haƙuri za su rabauta da ita kenan. Inna Allah ma'as sabirin. Wa qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidin minkum. Lalle za mu jarrabe ku har mu bayyanar da masu jihadi a cikin ku, wasabirina, mu bayyanar da masu haƙuri kuma a cikin ku. Wato za a jarrabi mutane, ba wai da zaran sun ce mun yi imani ba za a ƙyale su, a'a sai a jarrabe su, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, sai kuma a ɗora maka matsala yau, a ɗora ma cuta, a ɗora ma talauci, a ɗora ma wata hasara. Duk wannan jarraba ce. Saboda a nan ne ake gane bawa mummuni. Bawa mummuni na gari, wadata ba ta ƙara masa himma, talauci ko baya dakushe masa himma. Yana da wadata, yana da talauci, duk fa huwa mustawin fi halatil halatayn, yana nan daidai wa daidai cikin dukkan halaye guda biyu. Amma wanda ba cikakken bawa mummuni ba, to shi wannan in ya karɓi musulunci ya ga akwai wadata, to sai ya riƙe, eh, addinin gaskiya ne. In ya karɓi musulunci aka kore shi daga gidan haya, aka kore shi daga wajen aiki, shikenan. Shine Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala haqq fa in asabahu khairun itma'anna bi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Daga cikin mutane akwai mai bautawa Allah a gefe ɗaya, idan ya samu wata wadata da yalwa to sai ya ji daɗi, ya nutsu da musulunci, ya karɓe shi, ya riƙe. Da zaran an fitine shi a dukiyarsa ko a jikinsa ko a lafiyarsa, in qalaba ala wajhihi, sai ya jirkice kawai, sai ya yi baibai ya koma baya. Khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Haka wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa Idza udiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah. To dukkan waɗannan na nuna bawa mummuni shi a tsaye yake wuri guda kenan, da wadata ba wadata, yana cikin lafiya baya da lafiya, a kowane hali dai shi dai na nan a matsayinsa na bawa na Allah. Wadata ba ta sa ya yi girman kai ya yi kafafa, talauci kuma ba ya sa ya bijire ma Allah. A'a, yana nan a cikin kowane hali. Wal ayatu fil amri bis sabri wa bayani fadlihi kathiratun ma'rufa. Malai ce ayoyi waɗanda suke yin umarni da haƙuri da bayanin fallan haƙuri suna da yawa, kuma duk an san su cikin Qur'ani, ba sai an kawo su gaba ɗaya ba. Sai ta fuskar hadisai, wa an Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك وعليك كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. Wannan hadisi an karbo shi daga Abu Malik. Abu Malik kuma shine Al-Haris ibn Asim Al-Ash'ari, bisa ga zance mafi inganci. Da an yi saɓani wajen sunansa wajen maganganu guda 10, wannan zancen shine yafi inganci. Al-Ash'ari dangantaka ce zuwa ga kabilar Banu Ash'ar, wata kabilar Larabawa ce a ƙasar Yaman. Abu Malik al-Ash'ari ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da macin Allah tabbata gare shi ya ce at-tuhuru shatrul iman. At-tuhur wato tsarki, shatrul iman wato rabin imani ne. Shi tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Fadar alhamdulillah a matsayin zikiri da yabo ga Allah, tamla'ul mizan, wannan na cika abin awo na bawa a ranar tashin kiyama. Mizani ka zai cika idan kana yawaita wannan. Wa subhanallahi walhamdulillah, hada waɗannan jumla guda biyu, subhanallahi walhamdulillah, tamla'ani, su biyun nan suna cika, aw tamla'u ko kace tana cika ma bainas samawati wal ard, abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Ladan da za a baka sakamakon faɗin subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, in za a kwatanta yawan ladan zai cika ratar da ke tsakanin sama da ƙasa. Was-salatu nurun, sallah haske ce, was-sadaqatu burhan, sadaka ko hujja ce, was-sabru diya'un, shi kuma haƙuri ma haske ne, wal qur'anu hujjatul laka wa alayk, wato shi qur'ani hujja ne gare ka ko akan ka. Manzo Allah ce kullun nas yaghdu, dukkan mutane suna jijjifi da sassafe su fito, fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda zai sammako dan ya sai kansa, ya fanshi kansa daga fushin Allah, fa mu'tiquha, ya yantar da ita, aw mubiquha, akwai kuma wanda zai halakar da ransa. Wannan fassarar ɗaiɗaikun kalmomi cikin hadisi kenan. Mu sake koma daga farko, at-tahuru at-tuhuru shatrul iman. Wato a furta shi daidai sai a ce at-tuhur, domin idan an ce at-tuhur tsarki kenan, yayin da kai dhamma akan tsamusa hannu. Amma idan ka ce at-tahur, ya za abin da ake yin tsarki da shi kenan. Me kenan? Ruwa ko ƙasa, in an rasa ruwa wato taimama kenan. To amma at-tuhur tsarki din kansa, kaga dole sai mutum ya furta kalmar daidai dan kare ce at-tahur ya lalata ma'ana kenan. At-tuhur shatrul iman, shi tsarki rabin imani ne. To malamai sun yi sabanin magana dangane da me ake nufi da tsarki a cikin wannan hadisi, kuma ta yaya aka yi zanto rabin imani. Maganganu masu tarin yawa. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da tsarki a nan gurin shine tarkul ma'asi, barin ayyukan sabo. Ya zama rabin imani saboda me? Ɗaya rabin zai zanto shine me? Aikata ababen umarni. Idan ya zanto tsarki shine barin ayyukan sabo, kaga ya zama rabin imani. Ɗaya rabin da ya rage shine me? Aikata ababen da aka ce kai. Dan dama shari'ar guda biyu ce, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ma'ana shari'ar bangarori biyu gare ta, yi kaza bar kaza. To in mun fassara tsarki matsayin barin sabo, kaga ya zama rabin imani kenan.
Suka ce abin da ya sa muka fassara shi da haka, cikin Alkur'ani Allah ya fassara masu barin sabo da cewa masu tsarki. A cikin kisar Annabi Lut alaihi salam, lokacin da ya kirayi mutanensa ba ansa ba, suka mayar masa da martani har suka siffanta shi da iyalan gidansa cewa innahum unasun yatatahharun. Kuma kana jawabu qawmihi illa an qalu akhruju ala Lut min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Bi ma'ana yatatahharun, ma'ana suna barin me? Ayyukan sabo. Wannan ita ce ɗaya daga cikin fassarorin malamai. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da at-tuhuru a nan gurin shine alwala. Alwala ita ce rabin imani. To ta yaya za a alwala ta karɓi rabin imani? Tunda akwai riwayar da ke nuna alwudu'u shatrul iman. An gane ku? Ta yaya za a yi alwala ta zanto rabin imani? Sai suka ce ai idan an ce kaza rabin kaza ne, ba lalle ba ne ba sai kaza ɗin da kaza ya zanto yawan su ɗaya. Ina fata an fahimta. Yanzu a nan gurin idan aka ce ai an taru a wajen karatun Riyadu Salihina, rabin mutane na ciki, rabi na waje. A Hausa in na faɗa haka na yi kuskure? Amma dole ne ya zanto adadin na cikin nan da na wajen nan ɗaya. Ashe kenan abin da ake nufi da at-tuhur shatrul iman bi ma'ana at-tuhur ba'd al-iman ko at-tuhur juz'un min al-iman. Tsarki ɗin nan wani ɓangare ne na me? Na imani. Ina fatan mun fahimta da kyau. To kaga wannan ita ma wata fassara ce daga cikin fassarorin malamai. Wato cewa dai abin da ake nufi da at-tuhur a nan gurin shine abin da akwai wanda suke fassara al-iman kuma su ce imanin nan da ake nufi sallah. Sai zanta at-tuhur shatrul iman ma'anarsa tsarki rabin sallah ne. Domin idan kai tsarki ba kai sallah ba, ka yi rabi ba kai rabi ba. Haka in kai sallah babu tsarki kuma za ta karɓo? Tsarki rabin sallah ne. Al-iman sai zanto sallah. Suka ce Allah ya ambaci sallah cikin Qur'ani ya sa mata suna imani. Da ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Iman a cikin nan gurin wato yana nufin wato sallah ke. Ina fata an fahimta. A taƙaice dai maganganu masu tarin yawan gaske, amma maganar da wato za ka ga cewa tafi abin nan idan ka ce shatrul imani kawai rabin imani, ka yi haƙuri ka ƙyale shi a rabin imani, amma ba lalle ba ne ba rabin ya zanto da wannan rabin da wancan rabin daidai wa daidai suke. Zai iya zantowa wannan ya fi wannan, zai iya zantowa wannan ya fi wannan. A taƙaice wannan na nuna mana falalan tsarki a cikin addinin musulunci. Wato tsarki din a karan kansa ko da baka riga ka yi ibada da shi ba yana da falala. Alwala a matsayinta na ibada idan ka yi ta tana da falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yanzu a ce ga tafki ko korama na bi ta ƙofar gidan ɗaya daga cikin ku, kullum zai zo ya yi wanka har sau 5, dan Allah za a samu datti a jikinsa? Sahabbai suka ce ba zai taɓa yiwa ba, yau ko sau biyu mutum ya wanka ai ya biya, balantana sau 5. Yace to haka nan salloli guda 5 suke kankare zunubi. To kaga sallolin nan guda 5 kuma ba a yin su dole sai da me? Sai da alwala. Saboda haka ga dai alwala na da matakar falala, ko kace tsarki bi sifa amma yana da matakar falala. Tunda tsarki din sai ya zanto akwai ƙaramin tsarki alwala kenan, da abin da ake a madadin sa shine me? Taimama, da babban tsarki wanda shine wankan janaba ko wankan biki ko abin nan, wankan daukewar jinin haila. Duk wannan sai zanto babban tsarki kenan. To kowanne dai annabi ya ce at-tuhur shatrul iman, sai kuma ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Fadin alhamdulillahi tana cika mizani. To sai malamai suka yi saɓani, ya za a yi ta cika mizani? Ita alhamdulillahin da kake furtawa ita ce za a fito da ita a siffar wani abu mai gangan jiki a ɗauke ta a sa a cikin sikeli har ta cika shi, ko menene zai faru? Idan an tashi awon ayyuka ranar tashin kiyama, me za a auna? Ladan aikin za a auna ko aiki za a auna? To kaga a nan gurin ne magana take. Waɗansu malamai suka ce tamla'u ɗin nan ana nufin ajruha, ladanta, ba ita alhamdulillah kanta. Ladan din zai cika me? Mizani. Ashe wannan na nuna fallan faɗin alhamdulillah wajen zikiri. Waɗansu malaman suka ce ita kanta, ma'ana ranar tashin kiyama awan da za a yi, akwai inda za a auna ayyuka su da kansu ayyuka, akwai kuma inda za a ɗauki ladan da ke rubuce a cikin takardu shine za a ɗora kan sikeli. Akwai inda za a ɗauki mutum ma shi kansa ma'aikacin shi za a ɗora kan sikeli a ga meye nauyinsa. Duk wannan ya tabbata cikin hadisi.
Hadisin da ke nuna takardun ayyuka shine hadisin da aka san shi wajen malaman hadisi da suna hadisul bitaqa, wanda manzon Allah ke cewa za a zo da wani mutum ranar tashin kiyama, tare da shi akwai manya-manyan rajistoci, rajista rajista har 99, ɗari ba ɗaya. Kowace rajista ɗaya idan an buɗe ta, iyakacin ganin ido, faɗinta shine ƙarshen abin da idan ka zai hararo. Ba abin da ke cikin wannan rajistar 99 wadda kowace iyakacin ganin ido, ba abin da ke ciki na aikin alkhairi, dukkan su ayyukan barna ne. Rana kaza yayi sabo, rana kaza yayi ba daidai, rana kaza yayi ba, shine kawai a ciki gaba ɗaya. Sai Ubangiji ta'ala ya kiraye shi, ya ce da shi, to gafa abin da ka aiwatar, shin marubuta na sun zalunce ka? Ce ya Ubangiji, ba su zalunce ni ba. An yi maka ba daidai ba? Ce ya Ubangiji, duk ba wani abin da aka yi mun, duk kowanne na san na yi wannan. Ce to me kake da shi na alkhairi da zaka iya kawowa? Ya ce ya Ubangiji, me nake da shi? Wani alheri zan iya kawowa kan wannan gaban waɗannan al'amura? Sai Ubangiji ya ce bala, inna laka indana hasana, kana da kyakkyawan alheri guda ɗaya wanda ka manta da shi, shine da kana da kalmar la ilaha illallah. Cikin duk abin da kai ɗin can sabo ne, bai shiga cikin shirka ba, kuma sabo ne na tsakaninka da Ubangiji, sabo ne bai shiga cikin shirka ba, tunda ka zo da cikakken tauhidi, baka tsafi, baka bokanci, baka damfara, baka kaza, baka sauran waɗansu ayyuka na saddabaru da dabo, dukkan waɗannan wato baka yi su ba. Saboda haka kana da kalmar shahada tana nan lafiyar ta kalau. Sai a ɗauko ta a ɗora ta akan ɓangare ɗaya na sikeli, a ɗora waɗancan takardu 99 akan ɓangare ɗaya, ga wanne zai fi wani nauyi. Shi ya Ubangiji, yaya wannan yar karamar takardar za ta yi da wancan manya-manyan takardu har 99? Da an fito da ita kawan bitaka. Bitaka kuma shine kamar irin ID card ɗan ƙarami, takardar da tafi faɗin tafin hannu ba. Ya za ta yi da wannan manya-manyan takardu 99? Manzo Allah ce sai a ɗauki wannan karamar takardar sai a ɗora, sai ta rinjayi dukkan waɗancan manya-manyan takardu 99, sai ya samu shiga aljanna. To wannan wani bawa ne ba san kowaye ba. Kar ka ce to ashe ina da ɗan ID card ɗina a lahira, ka more a duniya yadda kake so. A'a, manzo Allah ya faɗi wani bawa ne ba san kowane ne ba, kila kai ne, kila shi ne, kila ni ne, kila ita ce, ba san kowaye ba. Amma dai wannan na nuna mana falalar kalmar shahada da tsayawa akan tauhidi. Sa'ilin nan kuma wannan na nuna mana ashe abin da za a yi awo a wani lokaci shine mai takaddun da aka rubuta zunubin ko ladan su ne za a tattara a ɗora akan sikeli. Sa'ilin nan sai zanto ma'anan tamla'ul mizan, ladan da aka rubuta na alfaɗin alhamdulillah zai cika sikeli kenan gobe kiyama. An gane ko? To akwai hadisan da suke nuna kuma a'a, ayyukan ibadan kansu za a ɗauka a ɗora akan sikeli. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maganan cewa wato suratul baqara da suratul ali Imrana za su tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama su yi belin mai karanta su har sai ya samu shiga aljanna. Wato su kansu ayyukan za a yi musu gangan jiki kenan, su samu da a ɗora su kan sikeli ko su tsaya su yi wa mutum beli. A wata riwayan kuma ya nuna wato ainihin a mutum ne kansa za a ɗora shi kan sikeli, kamar hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda Abdullahi dan Mas'ud mutum ne gajere sannan baya da girman jiki. Sai sahabbai suka hango shi ya hau kan bishiya kamar zai zubowa dabbobi abinci, sai suka ga siririn kaurinsa sai suke masa dariya. Sai manzon Allah ya fahimci me suke ciki, ya ce atadhakuna min dikkati saqaihi, dariya kuke dangane da siritar kaurinsa? Yace wallahi lahuma athqalu fil mizan min jabal Uhud. Kaurin nan guda biyu kawai sun fi dutsen Uhud nauyi idan an dora akan sikeli gobe kiyama. Ƙwaurin banda sauran gangan jikin. Duk da sirintarsa, amma tun da yana da imani, imanin zai nauyaya shi. Da haka kar mutum daga nan wurin yana da girma ya ɗauka ya daidai can shi kenan. Manzo Allah ce sun ya so da dama za a zo da mutum gashi da girma da jiki, amma kuma la yusawi inda Allah janaha ba'uda, ba zai kai nauyin fuffuken sauro ba idan an dora kan sikeli gobe kiyama, saboda bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A taƙaice waɗannan hadisai suna nuna mana wani lokacin za a auna ayyuka, wani lokaci ladan ayyukan, wani lokacin shi mai aikin. Ko ka ce waɗansu daga cikin bayin ayyukansu za a auna, waɗansu daga cikin bayin wato ladan ayyukan, waɗansu daga cikin bayin su da kansu za a ɗora.
Kowanne ka faɗa daga cikin bacin karo tsakanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai zanto walhamdulillahi tamla'ul mizan, faɗin alhamdulillah yana cika mizani, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani. Idan aka ce tamla'ani su biyu a matsayin kowace jumla ce mai zaman kanta, au tamla'u, ko kamar yadda su biyan nan su zanto jumla ce guda ɗaya. Faɗin subhanallahi walhamdulillahi yana cika ma bainas samawati wal ard, irin abin da ke tsakanin sama da ƙasa na faɗi na rata. To wannan na nuna mana falalar waɗannan kalmomi wajen zikiri. Ko kai ta cewa alhamdulillah, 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 ko kai ta cewa subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, da safe ne, da rana ne, da dare ne, da hantsi ne, duk lokacin da kai ya halatta. Kana da alwala, baka da alwala, da janaba a jikinka, ba janaba a jikinka, da haila a tattare da ke, ba haila a tattare da ke, zikiri da salatin annabi baya buƙatar sai ka masa alwala ko sai kana cikin tsarki. A rumfar kasuwarka ne, a ofis ne, a kan kekenka ne, kana cikin mota ne, duk a halin da kake ciki in dai kai wannan zikirin kana mai halarto ma'anar abin da kake faɗa, wato da harshenka da zuciyarka su yi tarayya da juna, don wannan shi ake buƙata wajen zikiri. Kar ka yadda ka yi zikiri na baka daga falalliyar zuciya, irin wannan zikirin Allah baya karɓarsa. Dole sai zuciyarka da harshenka sun yi tarayya da juna. Lokacin da bakinka ke cewa subhanallah, zuciyarka na hararo ma'anarta tsarki ya tabbatar ma Allah. Me ake nufi da tsarki ya tabbatar ma Allah? Dukkan siffofi na kamala na Allah ne, dukkan siffofi na tawaya da ci baya ko ba na Allah ba ne. Zuciyarka ta halarto wannan. Idan ka ce walhamdulillah, abin da kake nufi dukkan dangin yabo, domin al ɗin nan alif da lam istigraqiyya ce, ta shafi kowane irin yabo. Sai ka ce lillahi, ma'ana la ɗin nan ita ce ake kira lamul istihqaq, ba wanda yake cancanta sa sai Allah. Yabo mafificin yabo, dukkan dangin yabo mara ƙarshe, ba wanda yake cancantar irin wannan yabon saiwa sai Allah ta'ala. Zuciyarka na halarto haka, bakinka na faɗa. Wannan shine ka dace. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Amma yau sai ga mutum wai yana jan tasbaha kuma kuna hira, yana wurdi kuma kuna hira. Dan girman Allah, kai ka riga ka san dai harshen sa ɗaya ne kuma zuciyarsa ɗaya ce. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. To haka banda rajul, banda qalb, ai harshe ma guda ɗaya ne. To da wanne kake hira, da wanne kake zikiri lokaci guda? Ko dai kai mai zikiri shi kadai, ko kai hira ita kadai. Amma yana jin a carbi kuma yana me? Yana hira, amma yana jin tasbaha. To me yake yi? Duk wanda wannan ya riga ya san wargi yayi, wallahi tallahi bai zikiri ba. Ko da wai kar mutum ya ce yayi zikiri, dole sai ya tara hankalinsa wuri guda a cikin zikiri. Zikiri abin da ake buƙata nutsuwa da kwantar da hankali da kuma zuciya da harshe su yi tarayya. Zuciya na halarto abin da harshe ke furtawa, tana hararo maka wannan ma'anar. Girman Allah ya bunƙasa zuciyarka, haka ake buƙata wajen bawa. Subhanallah walhamdulillah, wannan ga matsayinsa kenan. Manzon Allah ce wa salatu nurun, sallah kuma haske ce. Sai malamai suka ce menene ake nufi da sallah haske ce? Suka ce domin tana haskaka wato tana haskaka fuskar mai ita a gobe kiyama. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqat lillazina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisur. Ranar da munafukai maza da mata za su ce wa mummunai, dan Allah ku dan jira mu dofano wani abu min nurikum, daga cikin hasken ku. Shine kuma Allah tun ya faɗa, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sai malamai suka ce sallah haske ce, ma'ana za ta haskaka fusakun masu ita a gobe kiyama. Ranar da waɗansu ke cikin duhu, rannan fuskokin masu sallah suna kyalli. Yau mutafiyyatu wujuhun wa taswaddu wujuh, wujuhun yawma idhin musfiratun dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. To da haka shine as-salatu nurun. Waɗansu suka ce a'a, abin da ake nufi da wannan as-salatu nurun ana nufin ajru salati nurun, wato kamar an yi hazafin mudaf aka ƙyale mudaf ilayhi li yaquma maqamahu.
Amma dai gaskiya wannan sai kai takadiri. Gara wannan ma'ana as-salatu nurun, sallah haske ce ga ma'abuta ita ranar tashin kiyama. Ko ka ce sallah haske ce har a nan gidan duniya, wanda ke yin sallah Allah Maɗaukakin sarki zai haskaka zuciyarsa, ba za a gan shi cikin duhun zuciya da damuwa ba, ko da wani abin damuwa ɗin ya same shi. Da wannan kuma ya danganci yadda yake yin sallah irin yadda annabi ya sallah. Da annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga na yi. Da haka kowane masallaci mace ko namiji abin umarni ne da ya kwatanta irin sallar annabi lokacin da zai sallah. Ba bambanci tsakanin farilla da nafila, kowace ana buƙatar natsuwa da karatu mai kyau da tsayawa mai kyau. Wajen ruku'i mutum ya miƙar da gadon bayansa, wajen sujuda haka, duk ya tara hankali wuri guda, ya yi sujuda akan gabbai guda bakwai irin yadda annabi ya ce. To wannan sallar idan mutum na yin ta sai ta zame masa hasken zuciya a duniya, ta zame masa hasken fuska gobe a taron tashin kiyama. Allah sa mu cikin su. Was sadaqatu burhanun, sadaka kuma hujja ce. Idan an ce as-sadaqa wato zakka ke, domin as-sadaqa ɗaya ne daga cikin sunayen zakka a cikin Alkur'ani mai girma. Ko ka ce mata zakka kamar yadda Allah ce wa aqimus salata wa atu zakka wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun. Ko ka ce mata sadaqa dan Allah ce khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab ila akhir al aya. Kaga kenan ko ka ce sadaka ko ka ce zakka duk dai ma'anar ɗaya ce. Was sadaqatu burhanun, wato ita sadaka hujja ce. Me ake nufi da hujja? Sai suka ce burhanun ma'ana dalili ne, yani dalilun ala imani sahibiha. Ita zakka dalili ce kwakwara da ke nuna imanin ma'abucinta. Kenan kamar wanda baya yi wani ɓangare na imaninsa ya tawaya, amma mai yi ya bayyanar da wani siffa na imani. Dan da wannan aka bambance tsakanin munafukai lokacin annabi da waɗanda ba munafukai ba. Munafukai sai su kasance suna rowa, ba su ba da zakka. In ma mutum ya bayar da zakka ko sadaka sai su rinka izgili wa gare shi, su rinka izgili gare shi. Su ba za su bayar ba. In ka bayar da yawa su ce riya, in ka bayar da ɗan kaɗan su ce mai Allah zai da wata 'yar sadaka 'yar kaɗan. Kai baka bayar ba, kai baka hana ba. Haka za su ce allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Da haka sai suka ce ita sadaka ta zakka dalili ce bisa ga imanin mai ita, wato mai ita yinta na nuna cewa yana da cikakken imani kenan, kamar yadda rashin yinta kuma na nuna akwai ƙarancin imani tattare da mutum. Me yasa take nuna haka? Dan Allah kalli ita zakka ta sha bamban da sauran sadaka ta yau da gobe. Sauran sadaka ta yau da gobe zaka iya yin ta ɓoye babu wanda ya sani, sai ya zanto ɓoye ta shi ya fi falala ma sama da yin ta a bayyane. An gane ko? Da Allah ce in tubu da sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Ita yin ta ɓoye sadaka ta nafila shi ya fi lada ma sama da ka bayyana ta. Da haka miskinan cikin garin Madina ba su ga shigan halin kakanika ba sai da Ali bin Hussein Zainul Abidin ya rasu, sai suka shiga cikin halin kakanika. Da can mutum na kwance cikin dare sai a zuwa kawo masa buhun alkama a ƙofar gidansa, bai san kowa ya kawo ba. Ashe Ali bin Hussein ke yi. Wannan na cikin halin kakanika sai a kai masa buhun abinci, wannan haka, wannan haka, cikin dare yake bayan kafa ta ɗauke babu wanda ya sani sai shi. Baya aiken lebura kan lebura ce ai jiya ubangida na ya aike da sadaka an kaiwa wani, shi da kansa yake ɗauka a gadon bayansa. Ba gane wannan ba sai bayan mutuwarsa an zo za a yi masa wankan gawa, sai aka rinka ganin kanta a nan gurin ta ɗaukar kaya, kanta a gadon bayansa ta ɗaukar kaya. Kaji ahlul lahi kenan. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi kenan. Wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Amma ita ko zakka sai ka bayyana da ita a fili, saboda in baka bayyana da ita a fili ba sai a tuhumce ka cewa baka bayarwa. To wannan tuhumar ka jawo ƴan uwanka musulmi ka sa su cikin laifin tuhuma, kai ne ka saboda haka, wanda duk abin da zai sa musulmi su munana maka zato ba a son ka yi shi. Sai fa in shari'a ce su ne suka jahilce ta, wannan su je su ta munana zaton su. Amma matuƙar abu ne wanda yake na sakaci da wani aiki zai jawo maka mummunan suna, to bai kamata ka yi shi ba. Da haka sai suka ce ita sadaka ta wajibi yin ta a fili shine yafi. Ma'ana yin ta a fili ba wai ka tara jama'a ba su yi layi ana ba da biyar biyar goma goma, a'a a'a, suna nan makwabtanka ka san su, yaranka na gida ka san su, Wanda suke maka hidima ka san su, ka san kowa na cikin talauci. To wannan sai ka dunkule ka bashi 50,000, wannan ka dunkule, yau ka ba talaka 50,000, ai kowa sai ya ji labari a gidan. Hularsa ba sai ya kawo ta goshi ba na samu a gidansa. Ai kowa sai ya shaida, kuma ya yi taimaka addu'a kenan, duk inda ya je sai ya yi labarin ka. To kaga alal kalli ba bayyanawa kai ba wai da sunan bayyanawa, amma dai wanda ka ba ya san ka bashi. Ko wani waje sai aka ce wani ba ka ce a'a kai ba gaskiya ba ne ba, gaskiya yana yi. Duk tsiyar dai lalacewar mutane aka samu ka ba mutum 10 ciki a samu ɗaya na gari wanda zai kare ka in an tuhumce ka ce a'a ba haka ba ne ba. Kuma gararin kaga shine abin da zaka amfana da shi. Allah ce idan sun karɓa su yi maka addu'a. Da haka annabi da ya karɓi zakkar gidan Ali Abu Aufa ya ce Allahumma salli ala Ali Abi Aufa. To ka samu talakawan nan bayin Allah waɗanda suke masu bin Allah suka yi maka addu'a, mai wa Ubangiji ta Allah ya karɓa, sai ya ƙara haɓaka dukiyarka. Kuma kaga abin da mutum zai bayar ɗaya ne fa cikin 40, cikin duk abin da mutum zai mallaka ɗaya cikin 40 fa zai bayar shine zakkar, in dai zakkar kuɗi ce. Kaga shi abu ne kaɗan. Wasu sadaqatu burhanu, sadaka hujja ce ko dalili ne bisa ga imanin mai ita. Wasabru diya'un, mahallin shahid kenan ko da ya shafi babi, shi ko haƙuri diya'un haske ne. To me bambanci tsakanin nurun da diya'un? Dan a baya ce wassalatu nurun, a nan sai ce wasabru diya'un, wato sallah nur ne, haƙuri kuma diya'un ne. To da nurun ɗin nan da diya'un kowanne haske ne, sai dai akwai bambanci a cikin larabci. Idan an ce diya, haske wanda yake tare da zafi, ka kamar hasken fitila, hasken rana, duk haske ne amma ya ƙunshi mai zafi. Amma idan an ce nur, haske wanda ba zafi tare da shi, kamar wani irin haske, hasken farin wata. Shi yasa Allah ya siffanta rana cewa diya ce, ya siffanta wata cewa nur ne. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Kaga ja'ala ash-shamsa diya'an saboda me? Saboda ishraqun fihi ihraq, haske ne amma akwai kuna a cikinsa da zafi. Amma sai ce shi wata kuwa nur ne, wal qamara nuran, saboda me? Ishraqun bila ihraq, wato haske ne wanda ba kuna cikinsa. To kaga sallah haske ne, hasken da yake da kuna ko mara kuna. Hakuri ko haske ne mai kuna, tunda duk inda aka ce da Allah Allah baka haƙuri, dan Allah daɗi aka yi maka ko mala aka maka. Duk inda aka ce ya haƙuri ai ba daɗi aka yi maka ba. To shi yasa sai Allah ya siffanta at-taura da cewa diya ce. Walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa zikran lil muttaqin. Amma Qur'ani sai aka ce nur ne. An gane ko? Fallazina amanu bihi wa azzaru, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Yuriduna liyutfi'u Nura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Kaga Qur'ani sai aka ce nur ne, at-taura sai aka ce diya ce. Saboda me? Saboda diya dan at-taura akwai hukunce hukunce masu wahala, shine kuna din kenan. Banu Isra'ila sun yi laifi, sun bauta dan maraki, an ce fatubu ila bari'ikum faqatulu anfusakum. Kaga akwai wahala. Ku tuba, tuban shine ku kashe kawunan ku. Kaga akwai wahala a ciki. To amma alqur'ani kuwa tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ahu. Da haka at-taura hukunce hukuncin tana da wahala, shi yasa aka ce ziya, haske amma da dan kuna a cikin sa. Amma Qur'ani hukunce hukuncin sa na da sauƙi, shi yasa aka ce da shi nur, saboda haske ne wanda ba kuna shi. To menene dalilin siffanta haƙuri da ziya? Saboda akwai haske ga wanda ya haƙuri, yana da haske da zai samu lada, amma akwai wahala shi wannan hasken, tunda duk inda aka ce yi haƙuri an muna na maka ne. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.